من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na ga Islamic Center, wanda yau muna 17 ga watan Safar ko hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 1 ga watan 8 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka rubuta a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A kamar yadda muka saba, za mu karanta tambayoyin da suke rubuce, in akwai lokaci kuma za mu karɓi tambaya daga waje insha Allah. A mai wannan tambayar yake cewa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, na ji ka amsa tambaya game da abin da ya shafi ƙayyada zikiri. To menene halaccin idan mutum ya je wajen ta'aziyya sai a dinga cewa salatin Annabi 11, ƙul huwa, falaki da nasi su ma 11, kowanne da bismillah, istighfari 11 da dai sauransu? Shin ya halatta? To kafin mu ce eh ko a'a, an yi rasuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Manzan Allah ya je ta'aziyya? Shine tambayar. Eh, an yi rasuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya je ta'aziyya? Eh, manzan Allah ya je ta'aziyya. To ya yayi? Shine maganar. Ya yayi ta'aziyya? Sai mu je mu duba mu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in ya je ta'aziyya me yake yi? Haka yake yi ko ba haka yake yi ba? Tunda laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kyakkyawan koyin ku yana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kadai aka ce kai koyi da shi. Shi kadai aka ce kai koyi da shi. Da haka zaman lafiya shi ne ka dinga bincika ya manzon Allah ya ta'aziyya. Da ya je ya yi haka, ya ce a karanta salatin Annabi 10, ya ce a karanta qul huwallahu 10 ko falaki ko kaza kaza, ya ce a karanta ko bai karanta ba. Ɗaya kenan. In ya karanta kuma ina hadisan suke? In kuma bai yi ba to ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi? To ka'ida yanda manzon Allah yake ta'aziyya shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki sahabbansa su je su yi ta'aziyya. Kuma daga cikin ladubban ta'aziyya wanda ya tabbata a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah in ya je yakan ce inna lillahi ta'ala ma akhaza wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in bi ajalin musamma. Lallai abin da Allah ya bayar nashi ne, abin da ya karɓa nashi ne, kuma kowa yana da iya ajalin da Allah ya aje masa. Faltasbir wal tahtasib, ku yi haƙuri kuma ku nemi lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine haka ake ta'aziyya. Sannan sai addu'a ya biyo baya. Amma babu wani hadithi ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya nuna cewa in an je ta'aziyya ana karanta kulhuwa kafa kaza ko falaki kafa kaza ko nasi kafa kaza ko istighfari kafa kaza. Wannan babu shi, ba a taɓa samun shi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Sayyidina Abubakar bai yi ba, Umar bai yi ba, Usman bai yi ba, Aliyu bai yi ba. Kuma mashabobin nan duka namu, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, Imamu Abu Hanifa, ba a taɓa samu daga wurinsu ba. Kuma daga kansu manzon Allah ya ce addini ya ƙare. Suna wucewa shi kenan. Qurunul mufaddala su ne mafifitan ƙarni wanda aka yi, saboda suna kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imamu Malik ya ce duk abin da bai zama addini ba a wancan lokacin, to yanzu ba zai taɓa zama addini ba. Karatun Ƙur'ani yana da muhallinsa. Yanzu kaman yanzu ne a cikin sallah kawai ka zo, maimakon ka karanta Fatiha da sura sai ka karanta istighfari kawai sai ka yi ruku'u. A ruku'u kuma me sai ka karanta Fatiha a ruku'u. Sallar za ta karɓu? Ba za ta karɓu ba. To don haka komi mu dinga aje shi a muhallinsa. Shine ake Fama da mutane saboda sun riga sun saba. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ta fama shi ba da ya zo garin Makka ai. In ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ku daina bautan kaza ku, sai su ce a'a fa inna wajadna aba'ana ala ummatin, mu fa haka muka samu iyayenmu da kakanninmu suke, idan haka ba za ka zo ka canza mana addini ba, kar ka kawo mana addinin yara. Wa inna ala atharihim muktadun, kuma da su za mu koyi mu. Shine Allah mun sha kawo wannan. Allah ya ce ka tambaye su aw law kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Za su yi aiki irin na iyaye da kakanni, ko da iyaye da kakannin ba sa hankaltan abin da Allah yake faɗa a Qur'ani, ba sa kiyaye abin da ka zo da shi. Wannan shine ka'ida, shine duk wanda in ka je wanda ya yi din sai ka tambaye shi, ya manzan Allah an yi rasuwa a zamanin shi da Allah ya manzan Allah ya ta'aziyya, shikenan sai a maka bayani. Amma wannan gaskiya ko da ana yi bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya, babu wani hadithi ingantacce da ya nuna haka. Na sha bayani ma ko yi ake da a makabarta, ga shi yasa na zo ma da littafi Albidu wa Muhdasatul Umur wa ma la asla lahu, fatawoyi ne na malaman duniya akan wannan abin karanta Qur'ani din a makabarta da waye da waye. Na faɗa na ce wallahi so da yawa mamatanmu ba ma addu'a muke musu ba, muna tashi ne kawai mu basu. Shi ma akwai malamin da a cikinsu sai da ya kawo wannan, ya ce manzan Allah in aka je makabarta aka binne mamaci cewa yake is'alu li ahikum tathbita, ku roƙa ma ɗan uwanku tabbatuwa, domin yanzu za a mai tambaya, ku roƙa masa Allah ya tabbatar da harshensa. Wala in ka karanta Qur'ani kai ne ka samu lada. Mamaci lokacin da yake raye shi ya karanta Qur'ani shine zai samu lada. Eh, shine zai samu lada. Yawwa. Ko kuma in kai ɗansa ne, dama an faɗa, alwaladu min kasbi abihi, duk sanda kai karatun Qur'ani zai samu lada tunda shi ya tarbiyyantar da kai. Amma wai a ce a karanta ma mamaci Qur'ani bai tabbata a sunna ba. Kai da ka karanta Qur'ani fa kai zaka samu lada. Shi yasa ko cewa da ake kawo istighfari din, ai mu muke makanmu, ba su muke mawa ba mamatan. In aka ce na tabbata ana cewa aka istighfari kafa 10, mutum zai dinga cewa astaghfirullah, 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 kuma kai kake nema ma kanka gafara, ba shi kake nema ma gafara ba. In shi kake nema ma gafara zaka ce ne Allahumma ighfir lahu. Allahumma ighfir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta mishi shi wanda ya mutu. Amma in ka ce astaghfirullah, kai kake nema ma kanka gafara. Kai ka nema ma kanka gafara. Kaga in wannan ya astaghfirullah guda 11, wannan ma ya nima na yi, mun ma kanmu ne muka tashi kawai muka tafi. Shine maganar gaskiya. Amma shi kuma mamacin mun bashi haka kawai, ba mu karanta ba mu roƙan mashi tabbatuwar ba. To wannan sai an gyara a babin ta'aziyya, babin janaza. In aka ce janaza shine tun daga rasuwa har zuwa wanka, har zuwa likkafani, har zuwa binnewa, har zuwa ta'aziyya. Gaskiya akwai damuwa a ciki sosai ƙwarai da gaske. Yana buƙatan mu koma mu ƙara dubawa sosai. Duk kuma a cikin littattafan fiƙihun nan ba za ka samu irin wa'innan ɗin ba da muke karanta, ko a mazhaban Malikiya ba za ka samu irin wannan ba. Yanzu da za a ɗauko Muktasar sai ka ga babu shi a ciki, ba inda aka ce a karanta mamaci haka ɗin. Inda za a ɗauko Mudawwanatul Kubra, inda za a ɗauko Muwaɗɗa na Imamu Malik. Ya samu dace. Gaskiya wannan ɗin yana buƙatan duk wanda ya kawo dalili. Karatun Ƙur'ani ne tabbas, amma ba muhallinsa ba ne. Komai ana yin sa a muhallinsa ne, ana aje shi a muhallinsa. A tambaya ta biyu, bayan sallama da addu'a, ya ce yaya wanda yana sallah yana wasuwasi ko raka'a huɗu ya manta sai ya tashi raka'a ta biyar, can zai ƙarasa raka'an ne ko zai koma ya zauna ne? In na fahimci rubutun, to yaya zai yi? Asali idan mutum yana shakka a sallah, kai shakkar ragi ko ƙari, sai ka bar shi a ragi. Misali In sallar bata cika ba, zan yi sallar magariba da muka yi yanzu, da na yi raka'a biyu na tashi sai ina tunani to ta biyun ce ko ta ukun ce nake yi, ko wacce nake yi a ciki, biyu ne ko uku sallan, to ka mai da shi biyu, ka mai da shi mafi karanci. To da haka da ka tashi za ka ciko ta biyar ɗin, eh ka ciko ta biyar ɗin. In ka ciko ta biyar sai ka yi sallama, sai ka yi sujada ba'adiyya. Shi ne abin da ya fi, ka riga ka kora shakka. Tunda kana tunani huɗu ne ko biyar, to yanzu ka bar shi a huɗu, sai ka tashi ka ƙaro ɗayar sai ka cika. A uku ne ko huɗu kake tunani, to ka tashi ka ciko sai ka yi ba'adiyya, shi ne ya fi. Amma akwai fatawa kuma malamai suka ce abin da ya fara zuwa maka ka natsu da shi, duk abin da ya fara zuwa ka natsu da shi ka sami yaƙini a kai, to sai ka gina sallar akan haka. Sai ka gina sallar akai haka. Shi kuma in ka gina akan haka sai ka yi ƙabaliya. Amma in ka ƙara raka'a to ba'adiyya za ka yi. Ba'adiyya za ka yi. Kamar wannan tambayar da aka yi, to ba za ka zauna ba, ka ci ko raka'a ta biyar ɗin sai ka yi ba'adiyya, shi kenan sallah ta gyaru insha Allah. Shi ma mai wannan tambayar bayan sallama da addu'a ya ce ina da tambayoyi guda biyu kamar haka. Mutum ne yake halin tafiya, zai dawo gida daga wani gari, lokacin sallar azahar ya yi, kuma sai ya yi lissafi cewa idan Allah ya sauke shi lafiya zai isa gida kafin lokacin la'asar ya fita. Shin zai iya haɗa azahar da la'asar ya yi ƙasaru, ko kuma ƙasarun azahar kawai zai yi sai in ya ƙarasa gida ya yi la'asar cikakkiya? A'a, an baka dama, za ka iya yin azahar da la'asar ɗinka ko da kana tunani in ka dawo lokacin la'asar bai fita ba. Za ka iya yin azahar da la'asar ɗinka ga baki ɗaya, ka yi su raka'a bibbiyu. In ka dawo kuma kana da zaɓi, ko ka sake yin la'asar cikakkiya ko kuma la'asar ɗinka da ka yi ta wadatar. In ka sake yin wata la'asar ɗin za ta zama maka a matsayin nafila, wacce ka yi raka'a biyun da kai ƙasarunta ita ce farillarka. Da haka in ka yi ta zama nafila, in ba ka yi ba wancan ƙasarun da ka yi ya isar maka, babu laifi a haka. In kuma ka yi ƙasarun azahar ɗin shi ma a hanya kamar yadda kai tambaya, ka dawo kai la'asar ɗin, duka ya yi, duka wannan ya yi. Amma an baka dama za ka iya yin azahar da la'asar, ko da ka dawo ba a yi la'asar ba, ba za ka sake yin sallar la'asar ba, sai dai in ka ga dama za ka iya yi, amma a matsayin nafila, don waccan da ka yi raka'a biyun ta isar, ita ce farilla ɗin. Ya ce menene matsayin ƙasƙas krakin da yatsu a musulunci? To ba a cika so ba, musamman in mutum yana alwala. Malamai duk sun lissafo shi a matsayin makaruhi. Haka ƙas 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 in kana da alwala ba a so. Da tashbik, ka haɗa hannayenka haka. Duk da an samu hadisi Abdullahi bin Umar yakan yi haka. Amma mafi yawancin malamai suka ce to makaruhi ne, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Suka tattaro hadisan, wasu hadisan ba su inganta ba, amma da aka tattaro hadisan sai suka ce to wannan zai ba da hukuncin cewa in ka yi alwala ka yi ƙasƙas da hannunka ba a so, ko tashbik ka haɗa hannayenka. To sai aka samu hadisi kuma an ga Abdullahi bin Umar yushabbiku baina asabi'ihi fi sala. To sai malamai suka ce to wancan hanin da Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam ya tashi daga haramci ya dawo karhanci, makaruhi ne mutum yayi haka din. Kenan in kayi babu laifi, amma ka bari shi ne yafi. Shi ake kira makaruhi. Shi makaruhi in ka bar shi akwai lada, in kayi babu zunubi. Ba kamar yadda mutane suke cewa abin da in kayi da yi da bari, a'a ba shi ba ne. Makaruhi in ka bar shi akwai lada, in kayi ne babu zunubi. Abin da ake kira mubah shine babu lada babu zunubi, shine ake kira mubah. To makaruhi in ka bar shi akwai lada, in ka yi babu zunubi. Sai mai tambaya ta gaba bayan sallama shi ma ya ce Ya ce yanzu ba idan na yi aniyan sallah amma na manta me na yi, sai na yi wata sallar daban, to me zan yi? Kamar in na fahimci rubutun kenan, kamar ya yi niyan zai yi wata sallah ne. To shine tambayar da zan maka nima, ka shiga sallar ne ka manta niyyar? In sai da ka shiga sallah sai ka manta niyya, wannan babu komai, niyyarka da kai ta farko ta shiga sallar ta isar. Shedan ne ya dawo cikin sallar. Dama mun ce in aka yi kiran sallah yana guduwa, shedan zai gudu. In aka gama kiran sallah sai ya dawo, in aka tada iqama sai ya gudu, kana cewa Allahu akbar sai ya dawo, sai ya ta mantar da kai duk abubuwan da ka manta, sai ya ta tuno maka a cikin sallah. To idan ka shiga sallar a lokacin da niyyar, daga baya sai ka manta, to wannan babu komai, sallarka tana nan insha Allah. Tambaya ta biyu ya ce sallan da na yi misin ya taru, ya ce in sallan da na yi misin ya taru kuma na manta guda nawa ne ban yi ba, to menene zan yi na biya sallan nan? Ai mazhabanmu na Malikiya suka ce kai ta sallah har sai ka ji a zuciyanka ka riga ka gama biya. Suka ce saddu zari'a, saboda toshe kafan barna, za ka yi ta yin sallolin, kai ta yi har sai ka ji a zuciyarka cewa ka biya sallah. Malaman hadithi kuma fatawarsu shine ko da ka yi sallar ma Allah ba zai karɓa ba. Dalili, ga lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya sa maka kai kaƙi ba da uzuri ba, to kai ma lokacin da kake so ka yi Allah ba zai karɓa ba, dan ba lokacin ya ce kai sallar ba. Suka ce Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ta kasance farallalliya wajibabbiya kuma tana da ƙayyadaddun lokuta. Shi yasa a cikin waccan ayar ai suratul ma'un Allah ya ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masallata suwaye? Alladhina hum an salatihim sahun, sune wanda suke rafkana daga sallan su. Abdullahi bin Mas'ud ya ce alladhina yu'akhiruna salata an waqtiha, sune wanda suke jinkirta sallah daga lokacin ta ba tare da uzuri ba, haka kawai sai su ƙi yin sallah. To su ma lokacin da za su yi sallar Allah baya buƙatan wannan sallar tasu. Da haka aka ce su ta neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki su gyara daga wurin. Su ta neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu, ya yafe musu wa'innan sallolin. Amma a cikin mazhaban Malikiya ne suka ce a'a, ko kaɗan sai ka rama, sai ka rama wannan sallah. In suka kafa hujja da wancan hadisin, duk wanda ya manta da wata sallah ko ya tuna wata sallah to ya rama ta a wannan lokacin, fala kaffarata laha illa zalika, ba ta da wani kaffara in ba wannan ba. To kaga wannan mantuwa yayi ai, ko yayi bacci hadisin yake magana, ba hadisin kuma ba yana magana akan wanda yayi da gangan ba. Wanda yayi da gangan yana da matsala, sai ya ta neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki. To gaskiya fatawa mafi inganci shine baka san adadin sallolin ba, za ka yi ta neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki ne, sannan sai ka gyara kuma daga wannan lokacin ka ci gaba da yin sallah. Amma in ka ɗauki mazhabanmu na Malikiya kuma za ka yi ta sallah har sai ka ji zuciyarka ta natsu cewa ka rama. Tambaya ta uku ya ce abokinka ya ɗauka kuɗin babansa. To ka gama abokin shi ma ya sani, ya san ba kuɗin shi ba ne, sai ya baka. Yanzu in ka kashe kuɗin kai ma kana da laifi babba kuwa, laifin iri ɗaya. Laifin iri ɗaya, tunda har ka san ma kuɗin baban shi ne ya ɗauko kuma ya baka ka karɓa, to ka karɓi haramun. Ka karɓi haramun. Shi ɗa ko sile 5 ya ɗauka na baban shi sai ya biya, sai ya biya, sai dai in baban ya yafe masa. Amma kai kuma da kai da dukiyanka duka na babanka ne. Inda zai ce duka ka je ka kawo abin da yake account ɗinka, kana kawowa sai ce to sai an jima, maza ka tashi ka tafi, shikenan ya zama nashi. Ba abin da Allah ba zai tambaye shi ba ko ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duka na babanka ne. Amma kai kuma sile 5 ɗin shi in ka ci sai ka biya, in bai yafe maka ba sai ka biya shi. To don haka kuna daidai a laifi. Ai kamata yi da ya kawo maka, in ka san ba nashi ba ne, na farko kar ka karɓa, na biyu ka sa shi ya mayar in abokin na kirki ne, ka sa shi ya maida, kuma ka ce mishi kar ya ƙara ɗauka.
Amma in ka karɓa to ka taimake shi, gobe ma zai iya ɗaukowa ku ƙara kashewa. Shi yasa to in kana son shi da gaske, kana so ku zama a cikin inuwar al'arshi irin abotan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana, to kar ka karɓi kuɗin, kuma kai masa nasiha ya maida, kar ya ƙara taɓa kuɗin mahaifinsa. In yana so ya tambaye shi, ya tambaye shi kuɗin. Amma idan ka karɓa kana da laifi, laifin ku kuma daidai a wurin zunubi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, yana halatta mutum ya ɗaukar wa kansa yin salati 1000 ko istighfari 1000 kowane dare ko bayan sallar asuba? Muka ce wannan babu laifi, istighfari mutlak. In kai ne ka ɗaukar ma kanka, ba wani ba ne ya ce ka yi, wannan babu wani abu. Babu wani abu. Yana da bambanci a ce wani ne ya ɗora maka wannan ya ce ka dinga yi, ko wani ne ya ce ka yi. Amma kai ne ka zaɓan ma kanka za ka yi, ka ɗauke shi a matsayin lazimi wanda za ka dinga yi, wannan babu wani abu, babu wani abu, wannan babu laifi. Daidai yake da ka ce kullum zan karanta Ƙur'ani shafi 1, kullum zan karanta hizifi 1, kullum zan karanta surori daga kaza zuwa kaza, kullum zan yi salatin Annabi guda kaza. In kai ka ɗora ma kanka to babu laifi wannan. Babu laifi. Ce akwai yin laifi barin yin shafa'i da wutiri sai kamar minti 30 kafin fitar alfijir? A'a, in dai ba za ka dinga makara ba, haka aka fi so ma. An fi so ya zama a ƙarshe gab da fitowan alfijir, lokacin aka fi so a yi wutiri ɗin. Wannan lokacin da ka faɗa shine daidai lokacin yin shafa'i da wutiri, daidai yin lokacin addu'o'inka. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne ingantacce wanda aka samu daga Jarir bin Abdullahi, ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana sakkowa saman duniya yana tambaya, wane ne mai buƙata in biya masa bukatansa, wane ne mai neman gafara in gafarta masa, wa yake neman tuba in karɓi tubarsa. To wannan lokacin ne, lokacin yana da falala ƙwarai da gaske. Amma in ka san ba za ka iya ba, to ka dinga yi farkon dare bayan isha. Shi ma ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Huraira, ya ce yana daga cin abin da masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mun wasiya, Allah anama hatta utira, ya ce kada in yi bacci har sai na yi sallan wutiri na. Wannan yana daga cin wasiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma Abu Huraira. Babu laifi in ka yi a farkon dare, amma kuma yi a ƙarshen dare yana da wata falala ta musamman. Idan za ka iya tashi minti 30 kafin fitowar alfijir ya ishe ka, ka yi shafa'i da wutirin ka, kai addu'o'i. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske, ba laifi ba ne yin haka. Sai dai in mutum zai rasa, to gwara ya dinga yi a farkon dare, shi ma babu laifi. Ana yin sallar isha'i ka tashi kai shafa'i da wutiri, wannan babu laifi. A wannan bayan sallama da gaisuwa, ce malam a yi min bayani abin da suke ɓata wa mamu sallah, kenan wanda yake bin liman. Da yake da yawa in aka yi tambaya sai a ce liman ya ɗauke masa. To akwai abubuwan da liman ba zai ɗauke maka ba, zai iya ɓata maka sallah, zai iya sa ka ci ko raka'a. Rasa ruku'u ko rasa sujada, liman ba zai ɗauke maka wannan ba. Wa'innan rukuni ne, rukuni ne a cikin rukunan sallah. Yin aiki tare da liman zai iya ɓata maka sallah. Ana bari sai liman ya yi sannan ka yi. So wa'innan suna daga cikin abubuwa manya-manya wanda liman ba zai ɗauke maka ba. Da haka duk rukuni na sallah, duk wata gaba ta sallah, ka bari sai liman ya yi sannan ka yi. Yi tare da liman yana ɓata sallah. Sai kuma in ka rasa ruku'u ko ka rasa sujada, wa'innan su ne manya-manyan abin da liman ba zai ɗauke maka ba. In a cikin sallar ne za ka kawo su ka riski liman. In kuma ka rasa su har liman ya riga ka har ya tafi wata raka'ar baka samu wannan ba, to shikenan. In aka yi da sallah sai ka tashi ka ciko raka'ar da ka rasa ruku'u ko ka rasa sujada. To wannan yana ɓata sallar mamu, sai ka ciko.
In kana tare da liman, liman ba zai ɗauke maka wannan ba. Sai tambaya ta biyu ce, don Allah malam, a yi jan kunne waɗanda suke waya da surutu a cikin masallaci lokacin da kake wa'azi. E to, wannan bai halatta ba. Duk wanda zai yi waya ya kamata ya fita ne. Ba ma karatun ba, shi kanshi masallacin ko ba karatu ake yi ba, ana so a girmama masallaci. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Lallai masallatayya na Allah maɗaukin sarki ne, ka a kirayi wani tare da Allah maɗaukakin sarki. To yana da kyau a girmama masallaci. Girmama wuraren ibadan Allah yana daga cikin jin tsoron Allah. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Allah ce duk wanda yake girmama gurabu, wurare na bautar Allah maɗaukakin sarki, duk wani alama na bautan Allah kana girmamawa, to wannan yana nuna cewa kana daga cikin mafi tsoro a cikin zuciya, waɗanda suke tsoron Allah a cikin zukatansu. Don haka abu ne wanda bai dace ba, musamman ma ana karatu, mutum in zai yi waya sai ya fita waje. Eh, wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar bayan sallama ya ce, malam, tambaya ta shine, me abin yi idan mace mai shayarwa kuma jaririnta bai fi wata 10 ba, sa 10 month in bracket, ta samu juna biyu kuma cikin ya kai wata 2 zuwa 3? Eh, sai su samu likita, sai a samu likita, sai a je asibiti, sai ya duba ya gani shi wanda ake shayarwan zai cutu ko ba zai cutu ba. Shi kuma wanda yake cikin zai cutu ko ba zai cutu ba. To a nan ne za a iya ba da fatawa, amma kai tsaye yanzu ba za a iya ce maka eh ko a'a ba, eh ko ga abin da za a yi. Sai ka je asibiti tukunna ka samu likita a ji to za ta iya, shi ɗan da ake shayarwa zai iya samun matsala watan shi 10 ko shekara 1 bai yi ba. In zai samu matsala ya za a yi? Za a iya magance matsalar? In ba za a iya magancewa ba, to ya za a yi? Sannan shi wanda yake cikin ya shi ma zai rayu babu matsala, babu damuwa? To in aka samu wannan shine shi kuma malami sai ya ba da fatawa a kai, sai ce eh ga yanda za a yi. Amma wannan fatawan na likita ne. Eh, sai a samu likita wanda yake mai amana, ce to ga abin da ya faru, ɗa wata 10 kuma ga ciki wata 2 ko 3, to ya za a yi? Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar bayan sallama ya ce, ina bambancin faɗin assalamu alaikum wa rahmatullah da cewa salamun alaikum? Ai akwai bambanci sosai. In ka ce shi sallama, sallama a tsakaninmu ana iya cewa salamun alaikum, babu laifi. Ana iya sa alifun da lamun, assalamu alaikum. Ko 'yan aljanna in za su shiga aljanna, ai gaisuwar da mala'iku za su yi musu, Allah ce salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Allah zai ce, mala'iku za su ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, tibtum, ku zanto masu natsuwa, masu jin daɗi. Fadkhuluha khalidin, ku shiga aljanna kuna masu dawwama a cikinta. Daga salamun alaikum gaisuwa ne mai kyau kuma ta cika ma'ana. Sai dai assalamu alaikum wa rahmatullah kuma kayi gaba uku ne. In ka ce salamun alaikum lada 10 ne, a lada 20. Lada 20. Amma in ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah lada 30 ne. Lokacin da sallamar ka tafi tsawo, lokacin ladan ya fi yawa. In ka ce salamun alaikum daidai ne da wanda ya ce assalamu alaikum. Assalam lada 10. Assalamu alaikum. In ka ce wa rahmatullah sai ya zama lada 20. In ka ce wa barakatuhu sai ya zama kana da lada 30. Shine cikakken sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shine cikakken sallama, lada 30 ake samu lokacin da aka yi wannan sallamar. To babu laifi in mutum ya ce salamun alaikum. Sai dai mu sani, idan mutum ya maka sallama, ko dai kai masa daidai irin wacce ya maka ko ka ƙara, ba a son kai ƙasa da ita. In kai ƙasa da ita akwai laifi.
Idan mutum ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, to kai kuma laifi ne ka ce wa alaikumus salam, kai shiru, ka yi zunubi. Sai dai ko ka faɗi daidai da nashi kamar yadda aya ta zo, fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, ko ka yi kwatankwacin yadda ya maka ko kuma ka ƙara. Yanzu in ya ce maka assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum assalam, babu laifi, kun yi daidai da daidai, ba kwa son lada da yawa. Amma in ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, in ka ce masa wa alaikum assalam, to malamai suka ce kana da laifi. Sai dai kai ma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kai masa daidai da yadda ya maka. Ba a so ka rage, sai dai ma ka ƙara. Allah ce bi ahsana minha, ka ƙara. In ya ce maka assalamu alaikum, kai kuma kai maza ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka cinye ladan. Shi yana da lada 10, kai kuma ka samu lada 30. To shine bambancin sallama. Wurin mayarwa kuma mu sani yin sallama a tsakaninmu sunna ne mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi. Amma ban da gidan mutum, gidan mutum wajibi ne kai sallama, in ma bai amsa ba ka tafi. Wajibi ne kai sallama. Ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, kar ku shiga gidan da ba naku ba har sai kun saurara, kun natsu, kun yi sallama. Har ma Allah madaukin sarki yake cewa in aka ce ku koma ma ku koma, wan qila lakum irji'u farji'u, in an ce ka koma ka koma, shikenan. To kaga a gida a wurin mutum to wajibi ne kai masa sallama. Amma a waje haka yin sallamar sunna ce mai ƙarfi, amsawa kuma wajibi ne. In aka yi maka sallama wajibi ka amsa. Amma wani zaka yi assalamu alaikum sai ka ji ya ce maka barka dai, ka yi zunubi kuma ka lasa lada. Sallama aka yi maka umarni ne na Allah da ayin Alƙur'ani, in aka yi maka sallama ka amsa, ka amsa. To don haka in aka yi maka sallama assalamu alaikum sai ka ce barka dai, zunubi kai, baka amsa sallamar ba. To yin sallama a waje a tsakaninmu sunna ce mai ƙarfi, amma kuma in aka yi maka mayarwa wajibi ne da umarnin Allah Maɗaukakin sarki da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mayarwan wajibi ne. To amma a gidanka wajibi ne kuma a yi maka sallama, ba za a shiga ba sai an maka sallama. Sai tambaya na biyu ce in ka samu jama'a a majalisi sai ka ce salamun alaikum, to yayi? Har yasa bisalam. To bisalam ba sallama ba ne, wannan larabci ne, addu'a ne, amma ka ce ku zama cikin aminci, amma baya cikin sallama. In ka ce salamun alaikum yayi, babu komai, amma ka taƙaita kuma. Tambaya ta uku ya ce ina bambancin faɗin assalamu alaikum da salamun alaikum wajen fita sallah? Wajen fita sallah an ka ce salamun alaikum sallah ta ɓaci. Dole al-mu'arrab bil alif wa lam, ita a sallah sai ka sa alifun da lamun wajibi. In ka cire alifun da lamun sallah ta ɓaci, sai ka sake. Amma a waje fa za ka iya cewa salamun alaikum, amma a sallah assalamu alaikum. Duka haka ruwayoyi suka zo na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dole sai ka sa alifun da lamun, assalamu alaikum lokacin da zaka fita daga sallah. Amma in a waje ne zaka iya cewa salamun alaikum, babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan tambaya ce mai mahimmanci. Sallama tana da mahimmanci. Sallamar kanta ita kanta addu'a ce, ga kuma lada da zaka samu. Kuma Allah ya ce tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, gaisuwa ce ta musamman daga wurin Allah, mubarakatan mai albarka, tayyiba tsaftatacciya, tsarkakakkiyar sallama. Wanda wasu malamai suke cewa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya halicci Annabi Adam, shine abin da ya fara umurtan mala'iku, ce ga wata halitta da na yi, ku je ku yi masa sallama. Suka ce lokacin da aka fara yin sallama. Wannan mai tambayar bayan sallama ya ce malam, ƙanwana ne take business na sayar da chocolate, tana packaging kai.
Game da wannan business nata ɗin, shin akwai riba a ciki ko kuma babu riba? Ga yadda take yi. Ya ce misali za ta sayi chocolate ta saka kamar na 5000, sai kuma ta saka cash na sabon kuɗi kamar 2000 haka, sa 2000, sai ta dinga faɗa wa customers wannan package ɗin 10,000 ne. Yaya hukuncin wannan 2000 ɗin da ta ƙara ɗin nan? Shin riba ne ko kuma bai shiga riba ba? Ya shiga riba saboda ba a sai da naira da naira. In dai a naira take sayar da kayan, to bai kamata ta sa wannan kuɗin ba. To ai gwara ma ta siya ta sa chocolate ɗin na 7000 ɗin, shi ya fi mata alkhairi. Ko nawa ta saida shi kenan. Amma kuɗin da ta sa yanzu an samu matsala kuma. Tunda ai da naira ake biyan ta ko? Yawwa, tunda da naira ake biyan ta ya zama ta sai da naira da naira. Eh, don haka akwai matsala. Sai ta gyara, sai ta daina sa kuɗin. Eh, sai ta sa wani abu daban a ciki. Eh, yawwa. To don haka shine kawai matsala, amma kasuwanci yayi alhamdulillah. To amma a cire kuɗin, a cire kuɗin tunda da naira ake siya, shine ya kawo matsalar. Eh. Hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda biyar ba a sayar da su tare, shine riba yana shiga cikinsu. Ya ce az-zahabu biz-zahab, ba a cinikin zinari da zinari, azurfa da azurfa, alkama da alkama, gishiri da gishiri, duk ba a siyan su, ba a yin su. Sai dai in suka saba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fabi'u haisu shi'tum. In sun saba shi kenan. Kaga shi yasa yanzu mu naira, azurfanmu da zinari su ne suka zama kuɗi yanzu. Kenan naira da naira haramun ne. Eh, naira da naira haramun ne. Ba zan baka, bari sai in kawo 2,000 na tsohon kuɗi, kai kuma ka bani 1,900 na sabon kuɗi. Riba ya shiga. Eh, riba ya shiga ciki. Saboda me? Saboda naira da naira ne. Az-zahabu biz-zahab, gishiri da gishiri, sha'ir da sha'ir. Mun sha ba da misali a nan. Misali, faran masara da jar masara, duka sunansu masara. In za mu yi canji sai dai mu daidai da daidai. Farin wake da jan wake, duka sunansu wake. In za mu yi canji sai dai mu daidai da daidai. In aka samu fifiko, riba ya shiga ciki. Shinkafa 'yar gida da shinkafa 'yar waje, duka sunansu shinkafa. Ko ta akwai tsakuwa. In na kawo maka buhu ɗaya, to za ka bani buhu ɗaya 'yar gwamnati ko? Yawwa, 'yar waje. In muka ƙara ko da mudu ɗaya ne ko rabin mudu, riba ya shiga saboda iri ɗaya ne. Amma da naira ne fa da dala, babu komai, babu komai, saboda sun bambanta. Eh, wannan fabi'u haisu shi'tum. Inda zinari da azurfa ne, ko gishiri da shinkafa, ko masara da shinkafa, za a yi canji. Duk yanda kuka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu riba a ciki. Fabi'u haisu shi'tum. Sai dai in za ku yi shi ma ya zama hannu da hannu. Eh, hannu da hannu. Amma aka samu daidai da daidai ne, to dole ya zama awon daidai da daidai. To don haka kuɗin da aka ƙara a ciki, tunda da naira za a sai kayan, shine ya zama matsala. Sai a cire wannan kuɗin da ake sawa, sai kasuwancin ya zama lafiya ƙalau. Eh. A wannan mai tambayar yake cewa menene hukuncin da dalilin da shari'a ya yarda ko kai mai aikin gwamnati ka karɓi loan a banki, daga baya kuma ka biya a kuɗin ruwa? Bai halatta ba. In ana so a taimake ka, a baka bashin kawai. Sai dai ya danganta wani irin bashi ne, kasuwanci za ka yi. In kasuwanci za ka yi, to wannan wata abu ne daban. Amma in ba kasuwanci ba ne, to ba a yadda a ƙara ba. Amma in kasuwanci ne, to shi kenan sai ka zo ku zauna. Eh, zan yi kasuwanci nau'i kaza, ana samun riba nau'i kaza. Eh, to za ka dinga ba mu kashi kaza, kai za ka ɗauki kashi kaza. Ka yadda? Eh, mun yadda. Sai a sa hannu, shi kenan. Wannan babu laifi a babi na kasuwanci. Amma kuɗi ya karɓa, abin da ya karɓa shi zai dawo da shi. Eh, wannan ita ce ka'ida. In aka ƙara, to sai a ce haramun, riba ya shiga ciki.
Kuma menene zunubi da mai mu'amala da riba yake samu? Mai mu'amala da riba zai tashi a ƙiyama kamar wanda aljani ya buge shi. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. In ka taba ganin wanda aljanu ya shiga jikin shi, to yanda yake haka wanda yake cin riba zai tashi a gobe kiyama. Sai na uku, menene hukuncin yi ma mahaifi ko mahaifiya umara bayan kayi naka umaran? Akwai wani lokaci ne bayan kayi naka ko babu? A'a, babu laifi, zaka iya musu. Shi duk wani aiki na dukiya yana kai ma mamaci, babu saɓani a ciki, babu saɓanin malamai akan wannan. Dalili kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, matat ummi, mahaifiyata ta rasu, kuma da ta samu damar yin wasiya da za ta yi sadaka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, ka je ka yi ma mahaifiyarka sadaka to tunda ka faɗi haka. To shi yasa malamai suka ce babu laifi, za ka iya mata, babu laifi. Kuma hadithi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani yana dawafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa labbaika an Shuburma, labbaika an Shuburma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man Shuburma, wai waye Shuburman nan da kake ta ambatan shi ne? Sai ya ce, akhulli, wani dan uwana ne ya rasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, kama kanka aikin hajji. Sai ya ce, hajji an nafsika qabla an Shubruma, kai ma kanka aikin hajji sai kai ma Shuburma. Ashe wanda zai yi din ya zama ya taba yi, ya zama ya taba yi. Ka taba yin umara, to sai kai ma mahaifinka, kai ma mahaifiyarka. Ka taba yin aikin hajji, sannan sai kai ma mahaifinka ko kai ma mahaifiyarka. Wannan in ka bi wannan babu laifi, zaka iya musu, kuma lada ne yana kai musu kai tsaye insha Allahu ta'ala. Da ka babu laifi, amma sharaɗi shine sai in ka yi. In ka yi aikin hajji babu laifi, zaka iya mahaifinka, zaka iya mahaifiyarka. In ka yi umara to zaka iya ma mahaifinka, zaka iya ma mahaifiyarka, babu laifi insha Allahu. Amma sharaɗin sai idan ka yi. Ina ga tambayoyin da suke a rubuce. Yawa. Wannan mai tambaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, da fatan malam ya wuni lafiya. Ga tambayoyi kamar haka. Mijina ne suka samu saɓani da yaran shi, sai ya ce mini idan har na ba su abinci to dai bai yafe ba. Sai ya zama tausayinsu yana kama ni, sai na ba su abincin. Shin malam zai kama ni da wannan abin da nake yi? Allah zai kama ni da wannan abin da nake yi? Ina ga mace ne, sai ta ce not. Yaran dai manya ne, sun balaga, suna university ma, amma kuma dai ba su sana'a. Na gode. To kaga kai ma sai ka kama sana'a. Kaga in babanka ya hana ka abinci, ba abin da Allah ba zai kama shi ba. Ka kai lokacin da zai hana ka abinci. Ka kai ma lokacin da zaka dinga kawowa gida ne. Yawwa. To kin yi laifi tunda aka ce kake ba su kika ba su, kin yi laifi. Da ma yara ne wanda ba su balaga ba, to in ya ce haka ya yi laifi. In kika ba su ke kuma kin yi daidai. Amma tunda manya ne sun balaga kuma har ma suna university, to laifi ne in kika ba su ɗin. Sai dai abin da ya kamata ki yi tunda kina son haka, sai ki roƙe shi, ki roƙa masa, ki roƙa musu shi ya yafe musu, ya yi haƙuri. Abin da ya kamata ki yi ƙoƙarin yi kenan, ki ƙoƙarin sasanta su. Dan kamar mai tambayan kamar ba 'ya'yanta ba ne ba ma, ƙila kamar ba ita ta haife su ba. To don haka ki yi ƙoƙari wurin ya yafe musu, shi ma ya yi haƙuri. Ya yi haƙuri tunda ba su aiki, ba a horo da rashin abinci, ba a horo da yunwa, a yi haƙuri. Shi ma ya yi haƙuri, kar ya yi haka. Kaga su ma kuma sai su kama sana'a ko?
In mutum na makaranta zai iya sana'a, babu laifi, zai iya sana'a. Shi yasa kuma aka ce su ma iyaye su dinga koya ma 'ya'yansu sana'a tun suna ƙanana. Eh, tun suna ƙanana. To don haka akwai laifi a ciki, sai ki roƙe shi ya yafe musu. Eh, wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar yake cewa, malam, ina gaskiyar maganan da ake cewa idan ka sayar da fili ko kuma gida, to lalle wannan kuɗin sai dai ka sake sayan wani filin ko kuma gidan, ba za ka yi wani shingulla da su ba? Ba haka ba ne, hadisin bai inganta ba. Ba haka ba ne gaskiya, hadisi ne amma bai inganta ba. Eh, hadisin bai inganta ba gaskiya. Ba wanda ya sa maka iyaka. Eh, za ka iya sai da gida ka yi kasuwanci. Eh, wannan ba wani hadisin akwai shi amma bai inganta ba gaskiya. Ba hadisi ba ne ingantacce. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ce, assalamu alaikum, bayan gaisuwa, menene hukuncin business na POS? Mu mun ce ya halatta, ba abin da ya haramta business na POS, ba abin da ya haramta shi. Sai dai kawai idan kamar yadda muka faɗa ana kawo mai sabon kuɗi ne yana canzawa, to wannan shine haram, ya shiga ciki, riba ya shiga ciki. Amma dan ka zo wani sabis ne ya maka rendering ya cire kuɗin shi, shi ma shikenan, babu wani abu wannan. To wannan rubutun a wannan na fahimta. Ya ce bayan sallama, ya ce me halaccin ko hukuncin punishing na wanda baya son sallah da ka sa shi ya yi sallah raka'a 20 ko 30 ko 40? Ya ce example, kamar ɗan shekara 15 zuwa 25 kuma baya son sallah, sai elders nashi su ringa saka shi sallah dole har raka'a 20 ko 30. Ta yi ba a sallah raka'a 20 ko 30, a matsa mushi dai sallar wajibin, sallan farillan ko shine abin da yake daidai. Sun kyauta, wannan haƙƙi ne akan su dama. Su saka shi ya sallah, amma ba su sa shi ya sallar da ta wuce iyaka ba. In dai ba kuma an sa shi ne bai yi azahar da la'asar da magariba da isha ba aka sa shi ya ramo. Amma a sa shi ya raka'a 20 ko 30 ko 40 kuskure ne. Kuskure ne wannan. A sa shi dai ya sallan da ta wajaba a gare shi, kuma a dinga masa nasiha, kuma duk lokacin da za ku yi sallah din in yana kusa ku ja shi ku yi sallah tare da shi. Wannan shine insha Allah. Kuma ku dinga masa addu'a, a haɗa da addu'a. Wallahu ta'ala a'lam. Amma a sa shi ya sallah raka'a 20 ko 30 ko 40 bai yi ba. Wannan mai tambayar yake cewa bayan sallama, malam, muna shago ɗaya da abokina, muna aiki tare, amma malam, mutane suna yawan faɗa min cewa yana yin luwaɗi.
Amma gaskiya ban taɓa gani ba, sai dai jin labari. Malam, kuma na ji an ce zama da maɗaukin kanwa yana kawo farin kai. Malam, ina so a mun bayani ya zamanmu da shi, amma an tabbatar mun yana yi. Na gode malam, Allah ya ƙara ilimi da albarka. Amin. To shikenan, sai ku raba kasuwancin. Wannan shine yafi maka alkhairi. Tun da kaji mutane suna magana akai, suna magana akai, to ku raba kasuwancin shine yafi alkhairi. Shine ni shawaran da zan baka. A addinance ma haka ne. Ku raba kasuwancin. In ba haka ba kuma illan zai iya shafan ka kai ma. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci. Sauran tambayoyin sai Allah ya rayar da mu sati mai zuwa, sai mu fara daga kansu bi iznillah.